الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 29 da watan Dhulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 28 da wata na shidda, miladiya haihuwar Annabi Isa idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uld, a wannan unguwa ta maɓoyar Amare a cikin wannan gari mai tarin albarka na Tawa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a dukiyarmu, ya sanya albarka a ayyukanmu, ya sanya albarka a zuriyarmu baki ɗaya. Satin da ya gabata mun kwana a aya ta 176 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Yau za mu tashi aya ta 178, sai Allah ya ce:
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Hasbuka. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Malaman tafsiri sun yi saɓani game da wannan ayar da wa Allah yake zance. Al-Imam al-Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala, kamar yadda shugaba na fassara Alqur'ani mai girma a cikin malumai, watan Al-Qurtubi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wani namiji ya zo gunsa yake tambayarsa game da abun da ya shafi abun da ake cewa albir. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum. Haka al-Imam Rabi da al-Imam Qatada, har yau da al-Imam al-Qurtubi ya haikata wannan zancen a cikin tafsirinsa, yake cewa wannan zancen Allah yana yin shi ne ga Yahudawa. Allah subhanahu wataala yana magana da Yahudawa. To dukkan zancen zai iya kunsa zance guda biyu. Zai iya hada wanda ya zo yayi tambaya gun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma a wannan lokacin Allah ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
An baiwa wancan mutum da yayi tambaya akan nagarta, akan albir, kuma haka Allah subhanahu wataala yana magana da Yahudawa. Al-Imam Ali as-Sabuni alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan bayanin, ko kuma daga wannan kan ayar ta 178, Ubangi subhanahu wataala ya canza zancen maganar, an kare bayani akan abun da ya shafi Yahudawa da kuma kissar abun da ya shafi Banu Isra'il da ma tauhidi da Qurayshawa Larabawa. Yanzu kuma an dawo sabon karatu akan abun da ya shafi al-ahkamu shar'iyya. To Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum. Idan aka ce albirru, ai malum suka ce shine ismun jami'un lit-ta'ati wa a'malil khair. Dukkanin suna ne ga magari da dukkanin wani aiki wanda ya zamanto da'a ne wa Allah subhanahu wataala da kuma aikata alkhairi. Duk abun da biyayya ne wa Ubangiji subhanahu wataala, idan kai ka aikata albir. Kuma dukkanin aikin alkhairi wa mutum zai yi, sunan wannan aikin albir. Ina fatan mun fahimta. Idan ma'anar albir shine yin da'a wa Allah subhanahu wataala ta hanyar aikata aikin alkhairi. To Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum. A wata qira'a laysal birru an tuwallu wujuhakum. Maluman qira'at sun yi saɓani, sukan ta laysal birra an tuwallu wujuhakum, suka ce a'a, laysal birru an tuwallu wujuhakum. Idan muka ɗauki fassarar laysal birra an tuwallu wujuhakum bin nasbi, ma'ana ba shi kade ba ne aiki na nagarta da kuma ibada wa Allah subhanahu wataala, an tuwallu wujuhakum, ku fuskantar da fuskokinku, qibla al-mashriq wal maghrib, ɓangaren dama al-mashriq inda rana take fitowa, wal maghrib da kuma inda rana take faɗuwa. Mun karanto cewa a baya sallah wanda yake ɗakin Ka'aba, wanda yake yamma da ɗakin Ka'aba, idan zai sallah zai kalli gabas gare ta. Wanda yake gabas gare ta idan zai kalla zai kalli ina? Zai kalli yamma. To sai Allah ya ce ba nagarta ba kadai ne, wai ba shi kadai ba ne aikin alkhairi kawai mutun ya riƙe ya ce shi sallah ce kawai za ya yi, wato kawai sallah ce aikin da zai gabatar ba da sauran ayyuka ba. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib. Mutun ya fuskantar da fuskarsa yana mai ibada wa Allah a ɓangaren abin da ya shahi gabas ko kuma yamma. Sai malamai suka ce to menene dalilin da yasa Allah ya fara kakawo sallah a zancen? Dalili shine babban al'amari cikin ibada, ba wata ibada da ta kai ibadar sallah a rayuwa, babu ta. Babu wata ibada da mutum zai yi wadda matsayinta da girmanta da darajarta ta kai wa sallah a cikin addini. An tambaye shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyul a'malu ahabbu ila Allah ta'ala, ko kuma ayyul a'malu afdal a wata ruwaya, wani aiki ne Allah ya fi so a rayuwa duk cikin ayyukan da ake wa Allah kuma Allah yake ba da lada a gaba ɗaya ayyukan in aka tattara huri ɗaya, wani aiki ne Allah ya fi ƙaunar mutum yayi a rayuwa? Sai manzon Allah ya ce as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokaci. Ma'ana ba wani aiki da Allah yake so a rayuwa da ya huce mutum yayi sallah a rayuwa, babu shi a rayuwa. Shi yasa as-salatu hiya ar-ruknu sani min arkanil islam, kuma man aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Ita sallah ita ce rukuni na biyu a cikin rukunin musulunci. Duk wanda ya tsaye da sallah ya tsayar da addini, kuma duk wanda ya roshe sallah ya roshe addininsa. Ya annabi cewa yi awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu min amlihi yawm al-qiyamati as-salah. Farkon abin da za a fara yi wa Isa bincike a gobe alkiyama, ayi maka, ayi muku, ayi muku baki ɗaya, idan muka tsaye gaban Allah shine sallah. Duk wanda zai zo gaban Allah subhanahu wataala, abin da Allah zai fara tambayar sa baki ɗaya cikin ayyukan da ya zo gaban Allah, Allah zai fara bincikar sallar sa ne. Idan sallar ta tsayu ta yi kyawu, manzon Allah ya ce ka dace kuma ka tsira. Idan sallar ta bata yi ba, annabin Allah ya ce mutum ya tabe kuma yayi ya halaka, Allah ya kare mu. Shi yasa maluman aqida suka ce fala tukaffiranna ahlas salati, ma'abuci sallah ko da yana sabon Allah kaka kafirtar da shi.
Idan mutum yana sallah, idan mutum zai zo yayi sallah a cikin al'umma, koda yana sata, yana shan giya, yana wasu sabon Allah da bai kai shirka ba, to kaka kafirta shi, musulmi ne har yau, yana sanye da rigar musulunci, domin sallah ba ƙaramin al'amari bace. Kuma duk wanda ya tsiki da sallah a cikin al'umma, to sunansa kafiri, Allah ya kare mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala watan ya danganta azaba akan wanda yake wasa da sallah. Allah ce fawailul lil musallina alladhina hum an
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Allah ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata da masu sallan da alladhina hum an salatihim sahun, wasu ke rabkanuwa, suke yin sallar ba bisa yadda Allah ya karantar ba, da kidda wala haula suke yin sallar. Allah ya kare mu. Na daga cikin siffar mutum mai imani, siffar mutum mai imani ya zamanto yana tsaye da sallah. Idan kaga mutum ya tsaye da sallah guda biyar a rayuwa, to ba shi tambarin mutum ne mai imani a cikin al'umma. Allah ya ce qad aflaha almu'minuna.
قد أفلح المؤمنون.
Alladhina hum
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce qad aflaha almu'minun, haƙiƙan masu imani sun rabota, sun dace da gidan aljanna. Kamar ka tambayi Allah wai su waye da suka dace da aljanna, sai Allah ya ce alladhina hum an salatihim fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda game da sallah, a cikin sallar su suna yin khushu'i, suna tsarki, suna jin tsoron Allah subhanahu wataala. Daka alama ce, alama ce, alama ce ta mutun ya zamanto cikakken mai imani, ya zamanto yana tsaye da sallah a cikin al'umma. Ya Allah, ka ba mu ikon yin sallah kamar da manzon Allah ya karantar da mu. Yin sallah ba yadda manzon Allah ya karantar ba, mutum yana ibada ne cikin iska, baya da lada. Idan kana son ka gano hadarin yin ibada a cikin jahilci, doki misalin kai ne ka zo da bidon ruwa, bidon ruwa jalka 25 kilo, ka zo da shi bakin famfo zaka ci kasa, amma kuma a katkotekinsa ɓangaren sa guda huɗu dukkanin su sun hude. Kana son wannan bidon ya cika, dan Allah tambaye kanka inda hankali, yaushe bidon zai cika? Jama'a, tambaya nake, bido ne zaka sanya wa ruwa, wannan bidon a ɓangaren sa guda huɗu ko ina huduwa ke da kai, yana zubar ruwa, kuma ka kunna famfo kana son ka cika sa, yaushe kake tsammanin bidon zai cika? Haka duk wanda yake ibada ba bisa karantar manzon Allah ba, misalin sai yana yin ibada ne amma tana tafiya a banza, yadda ƙasar ruwan suna zuba a banza a iska, haka ibada tana tafiya ne a banza, bai da lada. Allah ya kare mu. Shi yasa ba abin da yake da hadari a rayuwa a cikin addini kamar sallah. Ya zan wajibi akan kowane musulmi ya je ya koyi wannan sallar. Da Abdurrahman al-Akhdari alaihi rahmatullahi ta'ala, farkon abin da ya fara bayani ya ce awwalu ma yajibu alal mukallifi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sai ka ahkamis salati. Farkon abin da ya kamata akan kowane mutum baligi mai hankali shine waton ya ingantar da imanin sai ya san Allah subhanahu wataala, sannan ya gyara abin da farilla take tsayuwa da shi na ainihi, sai ce kamar hukunta hukuncin sallah. Duk littafin da zaka ɗauko na fiqhu, duk littafin da zaka ɗauko na fiqhu a duniya, kai ba fiqhu ba, hatta hadisi, kana hitar imani, abin da zai zo baya shine sallah. Wani sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. Musulunci ya tsayu ne akan foundation guda biyar. Idan ɗaya ya karye, ma'anar watan rumfan za ta juge, shine na musulunci. Daga ciki sai manzo Allah ya ce watan iqamatus sala, tsayar da sallah. Tsayar da sallah babban rukun daga cikin rukunin musulunci. Shi yasa Allah ya kawo fara zancen sallah a cikin al'umma. Kun mu sani wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarshen abin da zai saura a cikin al'ummar manzon Allah ita ce sallah. Kuma za a dinga yin sallar ne bisa jahilci. Wallahi yanzu akwai wasu masallacin ne a garin nan, akwai wasu masallacin ne a garin nan, tun daga liman har wanda zai zo sahun ƙarshe a masallaci ba su da sallah. Musan me dalili? Limankin da yake jagoranta su sallar bai iya sallah ba.
Kuma mutum ya yarda, ya aminta, ya ba da kansa akan wanda bai iya sallah ba ya bashi sallah. Amma fa da zai shiga mota, a ce wannan duroba makaho ne, duroba ne makaho, kuma shine ya shiga, kun shiga fasinja ne, kun shiga bis a STM misali, sai ka zo STM kun shiga ku 70 ko ku 40 da wani abu, sai duroba ya zo ya zauna yana taka mota, ko makaho ne, ka tabbatar makaho ne, dan girman Allah zai ja ka? Tambaya, me yasa? Saboda makaho ne. Me ake jin tsoro? Hadari ko? To wannan fa rayuwar duniya ce. Kai gaba ɗaya ibadar ka, alaƙa da Allah, ka miƙa ta akan wanda bai iya ba. Kowanne mai tashi zuwa karatun sallah, Allah ya dace da mu. To Allah ya ce ba shi kaɗai ba ne nagarta, mutum kawai ya zauna ya dinga yin sallah baya kula da akwai ayyukan da ya kamata ya kula da su. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, sai Allah ce walakinnal birr, sai da abin da ake cewa nagarta, ai da'a wa Allah subhanahu wataala da kuma aikin alkhairi. Allah ce man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah subhanahu wataala. Yin imani da Allah subhanahu wataala, menene al-iman? Malamai suka ce al-imanu huwa al-i'tiqad bil qalb wal qawl bil lisan wal amal bil jawarih. Imani shine kudurtawa a zuci, mutun ya kudurta a zuci, sannan kuma ya furta a halshensa, ya kuma aikata daga bai. Amma asalin kalmar al-imanu a zancen larabci suka ce at-tasdiq. Qur'ani ma ya zo da wannan lokacin ɗan uwan Annabi Yusuf suka je suka jeho Annabi Yusuf a cikin rijiya, da suka zo gun babansa suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, ba za ka gaskata mu ba ko da mun kasance masu gaskiya. Ashe imani shine gaskatawa. To sai ma Allah ya ce an walakinnal birra man amana billahi, man amana billahi, amana billahi wato fi'ili ne wanda yake ala wazni af'ala, amana ala wazni af'al, fi'ili ne mazid bi harfin bil alifi, wanda ma'anarsa shine mika jayuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma suka ce shi imani da Allah baka zamantuwa mutum da kai imani da Allah sai ka cika ababe guda huɗu kamar haka. Na farin, al-imanu bi wujudillahi ta'ala, sai ka gaskata cewa Allah samamme ne, akwai Allah, cewa akwai Allah a rayuwa. Ina fatan muna fahimta. Mafhum? Na farin, al-imanu bi wujudillahi ta'ala, ka yarda cewa Allah samamme ne, akwai Allah. Kasan wani bai san ko akwai Allah ba, wani bai yarda ba akwai Allah, ko mutanen da ba su yarda da cewa akwai Allah subhanahu wataala. To dole sai ka yarda da akwai Allah subhanahu wataala, kuma shi Allah shine al-awwalu bila kaifin, shine na farko ba tare ya aka yi aka same shi, wannan kuma ka sa kanka. Huwal awwalu bila kaif, kuma wal akhiru bila muntaha, shine na ƙarshe kuma bai da baya, shine na farko, shine na ƙarshe. Huwal awwal wal akhir waz zahir. Yarda akwai Allah subhanahu wataala. Sannan kuma al-imanu bi ifradihi bir rububiyya, ka yarda cewa Allah shine wanda ya kadaita da halittar sammai guda bakwai, da halittar ƙasai guda bakwai, da halittar abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, da kuma halittar abin da ya shafi wato duk wata dabbar take rayuwa a duniya. Sannan kuma shi Allah shine al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir li shu'uni khalqihi. Sannan kuma shi Allah shine al-hayyu al-muhyi. Ina fatan muna fahimta. Yarda Allah shine wanda yake rayayye, kuma huwal muhyi, shi Allah shi ke rayarwa, ba wanda ke rayarwa sai Allah, ba wanda ke kashewa sai Allah, ba wanda ke arziktawa sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da arziki sai Allah, ba wanda ke Allah, ba wanda ke tsakewa sai Allah. Nawa ka yi imani ka gaskiya ne.
Sunayen hannu kuma Allah ke da hannu. Wai idan aka ce Allah na da hannu, kamar an shabbaha, an kamanta Allah da mutum ne, alhali Allah ya ce laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, ko alim ne ko laysa kamithlihi shay, ba wani abu da yake kawa da Allah subhanahu wataala. Kuma ka yarda shi Allah, watan shi Allah yana ji. Ka san akwai wasu a aqidu, musamman irin dariƙa qadiriyya da sauran irin aqidu na murji'a da irin su khawarij, sun takaita akan sifatin Allah guda bakwai ne kawai. Duk wasu siffa da Allah ya danganta kansu da shi, ya danganta kanshi da shi, ba su yarda ba. Akwai wanda kuma suna guluyi game da sha'anin Allah subhanahu wataala. Sai ga jin mutum ya ce maka Allah yana ko ina. A aqida ta Ahlus sunna wal jamaa kuskure ne, tana kai mutum zuwa ga kafirci kace Allah yana ko ina. Allah istawa ala arshihi, ya daidaita akan al'arshi sa, sai dai wasi'a, wato qad ahata bi kulli shay'in ilma, ilimin Allah ya kewaye ko ina. Ke yarda ilimin Allah yana ko ina, ya kewaye ko ina, amma shi Allah, zatin Allah subhanahu wataala, Allah ya daidaita akan al'arshi. Wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad wata baiwa ya gani, sai ya tambaye ta: "Ya amata Allah, aina Allah? Baiwar Allah, ina Ubangiji, ina Allah?" Tace: "Fis sama'i, Allah yana sama." Sai manzo Allah ya ce mai ita: "Atiqaha fa innaha mu'mina, ita da ita mai imani ce." Amma a irin wasu aqidu, daga cikin aqidun akwai dariqa Tijaniya, ba su yarda ba Allah yana ko ina. Dari har yanzu ɗan Tijaniya, a dariqa Tijaniya ba su yarda ba Allah yana ya daidaita akan al'arshi. An tambaye Imamu Malik alaihi rahmatullahi ta'ala akan ma'anar Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshi. To idan suka zo fassara wannan ayat sai ce istaula, sai ya ce ai istawa ala arshi, al-istiwa'u alladhi yuliqu bihi jalla ula. Allah ya daidaita irin daidaita da ya kamata da shi. Yadda na daidaita haka Allah ya daidaita ba ɗaya ba ne. Amma kuma kaka shiga kanka, sa kanka tambaya akan wa'annan ababen. Har ya ce was-su'alu anha bid'atun, tambaya akan wa'annan ababe bid'a ne a mazhaban Malikiyya. Wannan shine imani da Allah. To Allah ya ce walakinnal birra man amana billah, nagarta kai imani da Allah subhanahu wataala. Sai ce mi wal kitab, kuma kai imani da, na'am, wal yawmil akhir, da ranar tashin alqiyama. Mutun yayi imani watan da ranar tashin alqiyama. Masu ce al imanu bil yawmil akhir ya ƙunshi ababe kamar haka. Abu na farin, al imanu bi wuqu'ihi, mutun yarda cewa za a yi alqiyamar, mutun ya yarda cewa tabbas akwai alqiyamar. Ka san wani bai yarda ba akwai alqiyama, kawai gani yake in aka mutu shikenan an mutu ne kawai, rayuwa tana tafiya ne kuma a ɗauko ma wani, a ɗauko a sama wani. To ka yarda cewa akwai ranar tashin alkiyama, ranar kindillanci, ranar shugaban rigar shugaban kasa ta bace, ranar tashin kiyama kenan. Al-imanu bi wuqihi, ka yarda cewa tabbas za a yi tashi alkiyama. Sannan kuma ka wa anna Allah yab'athu man fil qubur, ka yarda duk wanda ke cikin kabari sai Allah ya tayar da shi. Duk wanda ke cikin kabari, kai ko bayan mutum kabari ba, in aka tashi kiyama sai ya tashi. Dole sai mutum ya falka. Ana yin busa, ana yin busa ta bi gaba da Allah ya ce waye firgita za a tashi. Kuma fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna, babu dangantaka ka ce wanga kanan babanka ne, wanga matarka ce, wannan dan danka ne. Kuma Allah ya ce wala yatasaaluna, ba a tambaya ka ce ina makoci na wane, ina Alhaji wane, ina malam wane. Allah ya ce babu, komai ya yanki. Babu alliance, babu parti politique, babu gouvernement, babu premier minister, babu kowa, duk an duk sun tashi daga aiki. Illa dai kawai sun zo gaban Allah, Allah ya tambaye su ya kuka yi jagoranci. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk shugaban da ya shugabanci a ƙasar nan, na rantse maka da Allah sai ya tashi da ankwa ta jahannama. Duk tun daga shugaban ƙasa Son Excellence Muhammad Bazoum ko, billahi alladhi da ankwa ta jahannama zai tashi. Haka manzon Allah ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam. Har wanda zai zo hakimi ne a unguwa, Kuma ɗai bayan ɗan na in Allah zai musu tambaya a ranar. HALCIA ta tashi daga aiki, ba ruwan Allah da HALCIA. Allah shine gaba ɗaya HALCIA ta ƙarshe. Dan ranar duk wanda ya ci kuɗi ƙasa sai ya mido su wallahi. Duk wanda ya waware kuɗin mu, ya ci haƙƙi, ya ji zalunci, wannan kawai ka sha kure muku, kuna tsaye za ku ga abin da zai faru gaban Allah subhanahu wataala. Ba wanda zai ƙetare. Dan ba ruwan Allah da siyasar ka ko partikin ka ko kuke mulki. A ran nan shi Allah shine ke mulki gaba ɗaya, komi al'amari gaba ɗaya da Allah subhanahu wataala. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Al'amarin gaba ɗaya na wajen Allah subhanahu wataala. To ka yarda cewa za a yi tashin alkiyama, abu na farko kenan. Abu na biyu, al-imanu bi kulli ma zakarahu fi kitabihi wa ma sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Imani da alkiyama, kai da duk abin da Allah ya ba da labari na alkiyaman ka yarda da shi, kuma duk abin da ya inganta daga bakin manzon Allah ka yarda da wannan abun. Duk abin da Allah ya ba da labari na alkiyama ka yarda, kaka sa ku kwankwanto kana shakka, a'a, yarda za a yi. Ko kuna shakka za a je kiyama fa, za a ji, za a ji wallahi sai ta sai da inna sa'ata atiya, inji Ubangiji. Ba shakka alkiyama, Allah ce wallahi sai ta zo. Dole sai an waye gari, dukkaninmu mun waye gari gaban Allah subhanahu wataala. Ba malam mai tafsiri, ba aramu, kowa zai tashi gaban Allah subhanahu wataala. Kuma ka yarda duk abin da manzon Allah ya ba da labari akan alkiyama, ka yarda da shi. Abu na gaba, in uwa, wato shine al-imanu bima zakarahu fil yawmil akhir. Ke yarda duk abin da Allah ya ba da labari ko manzon Allah ya ba da labari akan ita alkiyamar, min al-khawd, irin abin da ya shafi watan tekun annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi zai yana da teku, yana nashi teku a gaban Allah subhanahu wataala. Tekun annabi shine al-kautsar ko? Allah ya ce manzon Allah, inna a'tainaka al-kautsar. Allah bai wa manzon Allah al-kautsar. To shi al-kautsar, tun kafin a fara hisabi masu imani za su sha daga wannan ruwan. Tun kafin a fara hisabi duk mai imani zai sha, banda dan bid'a. Wallahi dan bid'a ba zai sha ba. Ba ni fa na faɗa, manzon Allah ne ya faɗa, shugaban halitta annabi Muhammad ce idan aka tashi alkiyama za a tashi mutane, duk musulmi zai da tashi da alamar sallah guda biyar, alamar arwalla guda biyar, da huska huska na haske, hannaye guda biyu na haske, tunanuwa suna haske. Sai musulmi mu zo gun haudin annabi za mu sha ruwa, sai mala'iku su dinga korar ɗan bid'a, suna karkada suna hana shan ruwa. Sai manzo Allah ce ku bar su, ummati ummati, Allah al'umma ta ce, al'umma ta ce, ga alamun alwalla tare da su. Sai su ce wa manzon Allah, la baddalu wa ghayyaru min ba'dik, sun canza, sun kirkiro sabon abubuwa bai gare ka, sun ta yin bidiyoyi. Allah ya kare mu. Shi yasa bid'a musiba ce, wallahi bid'a musiba ce. Kuma kullum mai yin bid'a gani yake shi akan daidai yake, gani yake aikin alkhairi yake yi. To kai yarda cewa za a sha khawdin manzon, akwai ruwan alkautsar. Kai yarda cewa akwai ceto, ceton da mun yi bayanin shi a kitabut tauhid da makaranta. Kai yarda cewa akwai siratin nan, kuma duk siratin nan, ai siratin yana saman jahannama, sai kaifinsa ya fi reza kaifi, kuma bai kai gashi ba zama silili. Kuma ke yarda da akwai aljanna, akwai huta. Wannan daga cikin imani da Allah subhanahu, imani da irin tashar kiyama. Abu na gaba, 'yan uwa, na daga cikin imani da tashin alkiyama, al-imanu bi ni'imil qabri wa azabihi. Mutun yayi imani da ni'imar da ke cikin kabari, cewa a cikin kabari al-mu'minu yun'am, cewa mai imani ana jiyar da shi daɗi, wal kafir yu'azzab, kafiri ana masa azaba. Duk mai imani a cikin kabarinsa zai more, wallahi zaka more, sai kafi ango a daren farkon sa na anganci morewa. Duk wanda ya shiga kabari da imani, ana masa wannan tambayoyin yana ba da amsa, to shikenan kuma ni'ima ce sai tashin alkiyama. Ya shiga cikin ni'ima akan daɗi, yana morewa har zuwa tashin alkiyama. Kuma duk wanda ya kuskura tsotsai ya jashi ya mutu kafiri, an kan mai masa azaba ne kuma har tashi alkiyama. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, haka Allah ya ce, sahi da marece ana mutum azaba, Allah ya kare mu. To kare cikin kabari akwai azaba, kuma akwai rahamar Allah subhanahu wataala. Wannan abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, ko kuma kai imani da mala'ikun Allah subhanahu wataala. Imani da mala'iku, al-imanu bil mala'ika Mutun ya imani da mala'iku ababe ne kamar haka. Imani da mala'iku ababe ne kamar haka. Abu na farin, kai imani cewa wa'annan mala'ikun bayu na Allah subhanahu wataala, cewa halitta ce cikin halittun Allah kuma bayun Allah ne. Kuma kai cewa Allah ya halicce su daga haske, khalaqahumullahu min nurin, Allah ya yi su daga haske. Sannan kuma la ya'kuluna wa la yashrabun, ba sa ci kuma ba sa sha, sannan kuma ba sa wa Allah subhanahu wataala sabo. Su kawai aikin su kuma bautar Allah ne. Kuma ka yarda da duk abin da Allah ya ba da labari, watan abin da Allah ya ba da labari na labarin su wa'annan mala'ikun, ka yarda duk abin da Allah ya ba da labari na mala'iku. Kai imani da abin da ya shafi sunayensu wanda Allah ya ba mu labari. Allah ya ba mu labarin sunayen mala'iku daban-daban a cikin Alƙur'ani ko? Na daga ciki, Allah rama ba mu koda mala'ika guda koda bi sun isa wanda Allah ya ka cikin Qur'ani. Ma yalfizu min qawlin.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Kuma cikin Bakara har yau, man kana aduwan.
من كان عدوا لله وملائكته وكتبه ورسله. من كان عدوا لله وملائكته وكتبه ورسله.
Man kana Aduwan lillahi wa malaikatihi wa Jibril.
من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكال فإن الله عدوا للكافرين.
Allah ya ce man kana aduwan lillahi wa malaikatihi. Mala'ika Jibril ko da kuma Mika'il. To ke da akwai mala'ika Jibril, kuma ka yarda akwai mala'ika Mika'il. Kuma can Allah ya ce raqibun atid, ke da wa'annan mala'ikun guda biyu. Sannan kuma akwai Israfil wanda yake riƙe da ƙaho. Sannan kuma akwai ya Maliku, akwai Malik, akwai Ridwan wanda yake fakon aljanna. Mai gadin aljanna sunansa Ridwan, wanda yake gadin jahannama sunansa Malik. Sannan kuma akwai irin mala'ikun da suke cikin wuta suke wa ‘'yan wuta azaba ko. Sannan kuma akwai hafza, akwai masu kiyaye mutum, masu kula da rubutun aiki, raqib wa atid. Sannan kuma akwai hamalatul arsh, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Duka wa'annan mala'iku ne ko? To dukkan imani da wa'annan mala'ikun. Jama'a mun fahimta? Kuma ke da ayyukansu. Kowane mala'ika da aikin da Allah ya sanya sa. Idan ka ɗauki misalin mala'ika Jibril, aikin sa miye? Ya kawo wahayi. Aikin mala'ika Jibril ya amso daga annabi, daga Allah ya kawo annabin Allah. Aikin mala'ika Mika'il kula da ruwan sama, a zubo da ruwa, sannan kuma a fitar da tsirrai. Aikin mala'ika Mika'il ne. Israfil kuma aikin shi kawai ya busa ƙaho. Akwai Malikul Maut, shi kuma aikinsa kawai in lokacinka ya cika yayi, ya zo ya amshi rayuwarka kawai. Mun bayyanta? Akwai Ridwan, aikin shi shi kuma miye? Tsarin aljanna. Akwai Malik, aikin sa menene? Tsarin huta. To duka wa'annan kai imani na daga cikin imani da mala'iku, kai da suna da wa'annan ayyukan. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ce wal mala'ikati, sai ce mi? Wal kitab, da kuma littafai. Abin da shafi littafai, imani da littafan Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshi ababe guda huɗu. Imani da littafan Allah ya ƙunshi abu guda huɗu. Abu na farin, an tu'mina bi anna Allah anzala ala ar-rusul kutuban. Idan Allah ya sauka wa manzanni littafai, Allah ya saukarwa manzanni da littafai, to kai da wannan abun cewa manzannin Allah ya saka musu littafai. Kaga irin misalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya saka masa wani littafi, Alqur'ani. Annabi Musa, at-Taura. Annabi Isa, Linjila. Annabi Dawud me aka bashi? Wa ataina Dawuda zabura. Annabi Ibrahim an bashi suhuf ko? Annabi Musa ma an bashi suhuf. Shi yasa Allah ya ce suhuf Ibrahima wa Musa. Malamai sun tafi akan su, musamman Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, cewa wannan sunan littafai ne. To dukkan imani da wa'annan littafan. Abu na biyu, an tu'mina bi sihhati ma fihi min akhbar. Duk abun da ke cikin labari, ka yarda da ingancin labarin, kakkai kwankwanto.
Duk abin da ke cikin wa'annan littafan da muka karanta yanzu, to ka yarda cewa wa'annan littafan abin da ke ciki gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Yanzu misalin labarin Fir'auna, nan duk cikin mu ga Fir'auna. Waye ga Fir'auna nan? Annabi Musa wa Annabi Salih. An yi shi ko ba yi shi ba? Ina muka samu labarin sa? A Qur'ani. Taguwar Annabi Salih, ina muka samu labarin ta? A Qur'ani. To ka yarda da wannan labarin da ke cikin Alqur'ani mai girma. Ina fata mun fahimta. Abin da ya faru nan gaba zai faru nan gaba da Qur'ani ya ba da labari, kuma ka yarda da shi. Haka duk abin da ke cikin wa'ancan littafai baki ɗaya, At-Taura, Linjila, Zabura, duk ka yarda abin da ke cikin su. Sai dai kuma yanzu aiki da su kan babu aiki da su. Mutum ba zai zo mana ba da ayi Zabura ya ce shi yanzu zai yi aiki da Zabura, sai mu bulale ka wallahi. Waye saka? Aiki da Qur'ani aka wajabta maka. Da shi mai Zaburan ma zai dawo duniyan, to zai saki Zabura riƙe Alqur'ani mai girma ne. Ina fata mun fahimta. Akwai shara'i ma shara'i man qablana, akwai shari'ar da an aikin mutane suka gabace mu, wanda shari'a ce ta zamanin baya. Malamai suka yi saɓani, suka ce shin za a yi aiki da irin wa'annan shari'ar ta abin da Allah ya dora wa mutanen baya? Kauli rajihi, abin da Alqur'ani ya shahi duk abin da ya gabata kuma ya tattara wa'annan abun. Ina fata mun fahimta. Daga duk abin da yake shari'a zamanin Annabi Musa, yanzu Alqur'ani ya zo mana da shi, in kuma akwai canji sai aka canza mana da wannan abun. Kadibi Annabi Isra'il, Annabi Yaqub, akwai abin da an haranta musu ci, amma mu fa yanzu akwai abin da aka haranta mana bancin takaitattun ababe. Allah ya dacar da mu. Abu na gaba, an tu'mina bima fiha min ahkamin, kai imani daga cikin abin da ke cikin ta na hukunci hukunci, duk wani hukunci da ya zo kai imani. Inkarin wani hukunci da ke cikin Alqur'ani mai girma, mutun yayi inkari wani hukunci da ke cikin Alqur'ani mai girma, kafirci ne. Yanzu misali, Alqur'ani ne ya ce as-sariqu was-sariqatu faqta'u wa faqti'u aydiyahuma, barawo da barauniya a ai musu min a yanke musu hannu, a katse hannu. To sai mutun ya zo dan ya sha, dan yayi karatun boko, dan bai san Allah ba, bai fahimci musulunci ba, sai ya zo yana ganin kamar ƙauyanci ne a yi wannan hukuncin, yana ganin kamar droit de l'homme, kamar kare ɗan adam, wai bari ya kare haƙƙin ɗan adam akan wannan zancen, sai inkarin bai kamata ba a yanke wa mutum hannu dan ya yi sata. To wannan ya bar da'ira ta addini. Ina fata ku kun fahimta. Duk wanda zai yi inkarin wani hukunci daga cikin hukuncen musulunci daga cikin Alƙur'ani ya kafirta. Allah ya kare mu. To don haka kai imani da hukunce hukuncin da ke ciki. Akwai hukunce hukunce da yawa. Akwai hukuncin abin da ya shafi zina, wanda ya zina mi musulunci ya ce ai masa bulala 100 ko Allah ce kuma kada tausayi ya kawo mutum. Suna da yawa ahkamokin da suke cikin Alƙur'ani mai girma. To duk wani hukunci da ke cikin Alƙur'ani ka yarda. Sannan kuma abu na huɗu, an nu'mina bima alimna min asma'iha. Wa'annan littafan da muka karanto duka sunayensu kai imani da su. Kakka wayi gari kaji kana kyamar wani littafi daga cikin littafan Allah, ba kai imani da littafin Allah ba. Kuma rashin yin imani da littafin Allah ya walwale imanin ka da Allah subhanahu wataala. Shi ne Allah ya ce wal kitabi wan nabiyyin, da kuma annabawa. Wan nabiyyin, annabiyin jam'u nabi, jam'in annabi ne. Allah ya kawo annabi, Allah ya kawo annabi, kalmar nabi, anbiya akan ar-rusul, domin annabawa sun fi manzanni yawa. Annabawan Allah sun fi manzanni yawa. Mun taba karantawa a nan muka ce duka wani annabi, duk wani manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba yake manzo ko. To da haka sai Allah ya kawo annabiyin, kuma Allah ya ambata mana daga cikin su. In ka ɗauki irin Suratul An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Tun daga nan Allah ya jero mana annabawa masu yawa. Allah ya ambaci annabi guda 25 a Qur'ani mai girma. Ka je ka ɗauki Qur'anin ka ka bincika, akwai annabi 25 da Allah ya kira sunansu a cikin Alqur'ani.
To duka wa'annan annabawan kai imani da su. Miye imani da su? Na farko ka gaskata su, ka gaskata su, ka gaskata cewa wa'annan annabawan manzanni ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ka so wa'annan annabawan, ka so su, ka ji kana son su, kaka fifita wani akan wani. A'a, ka ji kana son Annabi Muhammad, kana son Annabi Ibrahim, kana son Annabi Ismail, kana son Annabi Sulaiman, ka awaye gari kana kyamar wani annabi cikin annabawan Allah. Kamar da Kiristawa waye suka yi, su ba su son Annabi Muhammad amma suna son Isa. Yanzu sai mutum ya ce yana son ka amma bai son ɗanka. Mi aka yi? Mutum ya ce yana son ka amma bai son ɗanka, ko kuma mutum ya ce yana son ka amma bai son babanka. To wallahi ni da kana birge ni amma ubanka ba ta bin dare yake yi. Dan Allah ne ya ɗauke ka, ya ɗauke ka sakare wallahi. Ba haka ba ne, sakarci ne wannan. Da ka kai imani daga baɗi da wa'annan annabawan. To sai Allah ya ce gaba.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Hasbuka. Allah subhanahu wataala a wannan wuraren a karatun baya da muka yi, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, Allah ya jero rukunin imani guda nawa? Guda biyar. Saura ɗaya shine al imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, wanda Allah bai ambata shi ba a nan sai suratul qadr. Allah ce inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar. Kowane al'amari Allah ya halice shi ne da bisa kaddarawa. To imani da kaddara a gurguje shi ma yana ƙunshi ababe kamar haka. Abu na farin, kai imani cewa Allah subhanahu wataala ilimin sa ya kewaye ko ina. Ilimin Allah ya kewaye ko ina. Sannan kuma kai imani cewa Allah subhanahu wataala ya rubuta dukkanin abin da zai faru wa bayunsa a cikin lauhul mahfuz. Tun lokacin da Allah ya halicci duniyan nan, Allah ya ce komi a rubuta. Duk da Allah ya halicci alƙalami, hadisi na Imam Tirmidhi, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Sai Allah ya ce masa rubuta. Sai ya ce wa Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce masa rubuta abin da zai faru a duniya. Daga cikin abin da alƙalami ya rubuta, Malam Jabir, Allah ya rubuta a duk ranar Talata za mu dinga zama mu yi tafsiri. Ina fata wannan rubutacce ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Allah ne ya rubuta wannan abu. Ina fata mun fahimta. Wannan kuma Allah ya rubuta mata shi, an rubuta kaddararsa kawai shi yana nan kawai mace za ta dinga bashi wahala. Kaddararsa kenan zai auro shi bai iya ibi a'a sai da ta shiga mai wahala. Allah ya sa wace jarraba. Wallahi wani shi kenan nan da aka jarrabe shi, shi kaddararsa kenan. Ya arme ta kuma daga ita babu ƙari, ita kadai zai mutu da ita wallahi. Wani Allah ya rubuta ita kadai zai mutu da ita. Duk ya zo tsaye kamar bik wallahi. Allah ya ga sauƙi al'amari. Abu na gaba, an tu'mina bi anna kullama hadatha fil kauni fa huwa bi mashi'atillah. Kai ma cewa duk abin da ke faruwa a duniya yana tafiya ne ƙarƙashin Allah, ƙarƙashin yarda ta Allah subhanahu wataala. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shike wakana, abin da Allah bai ga dama ba ba zai wakana ba a rayuwa. Ina fata mun fahimta. Duk wanda ya waye kan gari a kansa, ko da kaga misalin kamar zaɓen da aka yi a bara, da muka aka yi zaɓe shugaban kasa da diptoci, duk wanda ya tsaye kansa a assembly, ba hukudin da ka ba da ba ne suka kai ka assembly ko kuma al'umma kan suka maka kamfai, a'a, ganin daman Allah ne, ko ka ba da ko baka ba da sai ka zo assembly kin. Jama'a mun fahimta? Ya mutun da ba su kashe kuɗi ba suka zo suna nan zaune cikin assembly. Akwai wanda wallahi ko da nasu ba ta ciyo ba kuma yana nan zaune cikin assembly. Kaga al'umuru bi mashi'atillahi ko Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya bayar da dukiya yana tsananin son dukiyar. Ciyar da dukiya mutum yana son ta. Kaga bayani akan mi? Bayani al-infaq kenan. Wa atal mala, ya bayar da dukiyarsa ala hubbihi, ad-damir yaudu ila al-mal, yana son dukiyar. Shi yasa sadaka ma in zaka bayar to ka bayar da abin da kake so, yafi lada. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albirra ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Shi yasa Anas, Allah ya ƙara masa yarda, dan Malik yake cewa Talha, Abu Talhata yafi kowane mutumin Madina kuɗi na dabino a garin Madina. Akthar al-ansar bil Madinati malan min nakhil. In ana zancen dabino da kuɗi, Allah ya kore masa kuɗi a garin Madina. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayraha. Sai Allah ya sanya cikin dukiyarsa, ka san mutun ko yanzu misalin zaga mutun a cikin dukiyarsa akwai abin da fi so ko wani ya fi son gidansa, wani ya fi son motarsa, wani kuma wani abu ya fi son kasuwancinsa. Kowa da irin abin da yake so a dukiyarsa. To abin da ya fi ƙauna a dukiyarsa, wannan wata gona ce da ake kira Bayraha. Wannan Bayraha tana kallon masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana shiga cikin wannan gonar har ya sha daga ruwan wannan gonar masu daɗi. To sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya annabin Allah, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albirr ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Yace ni kuma duk dukiyata ba abin da nafi ƙauna sama da wannan gonar ta Bayraha. Ya annabin Allah, na bayar da wannan watan na bayar da wannan gonar, na ba da wannan gonar ga Allah subhanahu wataala, na ba da wannan gonar da Allah subhanahu wataala, watan a sanya ta a aikin Allah subhanahu wataala da ita. Sai manzon Allah ya ce bakhin bakhin, madalla madalla. Sai ya ce zalika malur rabih, zalika malur rabih. Wannan ita ce dukiya mai albarka, ce dukiya mai albarka, mutum ya ba da abin da yake so. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da dukiyarsu, suna ciyarwa. Da wannan ne Allah ya sanya albarka a rayuwar magabata. Kuma sahabban Annabi Muhammad Allah ya yabe su. Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wani su akan su, suna ci an ya malku, sai ya kai wa makwacin sa ya da gani, masha Allah, Allah ya sanya albarka. Sai ya tuna makwacin sa a mai wannan Allah ya diba ya sha kai wa makwacin sa abinci. Kai Allah ya sauwaƙe. Da haka ciyarwa shina da daɗi a cikin addini. Shi yasa Allah yake cewa wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, makusanta, wanda ya fara, wanda ya cancanta da kai fara baiwa ko sadaka zaka yi, to ka fara taimakawa danginka. Taimakawa a cikin addini abu ne mai da muhimmanci. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa maytatas su. Yace kun ga sadaka, yawaita yin sadaka na tunkuda hushin Allah subhanahu wataala, kuma yana kare mutum da mummunar mutuwa. Wannan mun ga shi zahiri da wani bawon Allah cikin garin nan, mutum wani bawon Allah mai ƙoƙari da sadaka. Allah yana sallah, Allah ya masa rasuwa. An kabbara yana sallah. Sadaka tana tunkuda hushin Ubangiji kuma tana sanya ka cika da imani. Ba ku ɗauki karatu ba? Yin sadaka na sanya hushin Allah ya tafi, kuma yana sanya in mutum zai mutuwa belalan mutuwa a rayuwa. Hadisi na biyu, Annabi Muhammad ya ce ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izza wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Maza ce har abada sadaka ba za ta taba sa dukiya ta rage ba. Tun mai sadaka dukiyarsa ba ta ragewa. In dai zake sadaka, manzo ce wallahi dukiyarka ba ta ragewa. Aka baiwa karuwe dukiya ta karu, balle ka ba taimakawa bayun Allah. Dole Allah ya sanya albarka ko? A wani hadisi na uku manzon Allah yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani. Ba wata safiya da za ta waye face mala'iku guda biyu suna sabka a doran duniyar nan. Fa yaqulu ahaduhuma, dai zai dinga cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ke ciyarwa, wanda ke taimakawa, wanda ke kurewa bayunka damuwa, wanda ke infaki ke ciyarwa, ya Allah ka mayar masa riba akan riba, ka sanya albarka dukiyarsa. Kullun inji annabin Allah, Duk mai ciyarwa, mala'iku guda biyu ke addu'a suna roƙon Allah su ce, ya Allah, duk mutum da ke ciyarwa, ke bayarwa, ya Allah ka maida masa da alkhairi, ka sanya albarka a dukiyarsa, ka kare sa da kasara, ka ƙara haɓaka dukiyarsa. Sai ɗaya ya dinga cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda ka ba kuɗi bai bayarwa, ya riƙe kam, ya Allah turo hasara da sharrabawa a dukiyarsa, Allah haɗa shi da gobara da musibu kala kala a rayuwa. Wannan fa manzo Allah ce duk safiyar Allah sai mala'ikun nan sun sabka. Gwara ma ka ciyar ko. Hadisi na huɗu, Annabi Muhammad ya ce ar-rajulu fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Idan aka tashi alkiyama, kowane mutum yana cikin ƙarƙashin unar sadakarsa. In kai sadaka mai yawa, sai Allah ya yalwata maka unar ka, a sanya maka kilim a ranar tashin alkiyama kafin Allah ya fara hisabi. Kai sadaka mai yawa sai ka samu una mai yawa gaban Allah subhanahu wataala. Hadisi na biyar, Annabi Muhammad yake cewa sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah zai sanya su ƙarƙashin unarsa ranar da babu wata una sai unar Allah subhanahu wataala. Fa zakara minhum, sai annabin Allah ya ce daga cikin su, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Mutumin da zai fidda sadaka ya bayar, hannun damarsa bai san abin da hagunsa ta bayar ba, yana yin sadaka a ɓoye, baya faɗa wa al'umma. Yin sadaka akwai alkhairi a ciki. Ya ku bayun Allah, hadisi na biyar na shidda, annabin Allah yake cewa idza aratta an yalina qalbaka, idan kana son zuciyarka ta yi laushi, ka samu sanyin laushin zuciya, ta zamanto mai bin Allah wa da'a, fa at'imil miskina, ka dinga ciyar da miskinai, ka dinga ciyar da miskinai in kana son ka samu warkar kekashewar zuciya. Wamsah ra'sal maski yatim, kuma ka shafi kan maraye, inji wa? Inji Annabi Muhammad. Hadisi na bakwai, Allah da kansa yake faɗa, hadisul qudsi, Allah ya ce anfiq ya ibn adam, ya dan annabi Adam ciyar, unfiq alayka, ni kuma Allah in ciyar da kai. Allah ya ce ka ciyar sai ni ma in ciyar da kai. Hadisi na takwas, manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adam, idan mutun ya mutu ya kwanta dama, duka aikinsa ya yanke sai abu guda uku. Daga ciki sadaqatin jariya, sadaka da mutun yayi mai gudana, kai sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana kuma abu guda bakwai ne manzon Allah ya faɗa mana su. Daga ciki ba lokaci, guda uku zan faɗa. Akwai gina masallaci, akwai shuka itace, akwai gina rijiya. Wannan duka sadaka ce mai gudana. Hadisi na tara, 'yan uwa, annabi ke cewa Ma'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ala adulluka ala abwabal khair, ba za ka so ba in nuna maka kofofin alkhairi a rayuwa? Yace qultu bala ya rasulullah, nace ya manzon Allah, menene kofofin alkhairi a rayuwa? Sai manzon Allah ya ce as-sawmu junna, kaga azumi garkuwa ce, was-sadaqatu tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'u an-nara. Yace kaga sadaka tana wanke kurakurai yadda ka san hutatan ruwa suna kashe huta a rayuwa. Hadisi na ƙarshe na 10, 'yan uwa masu albarka, annabi yake cewa tasaddaqu, ku yi sadaka. Wannan hadisin akwai ban tsoro cikin sa. Tasaddaqu, ku yi sadaka, ku ciyar. Fasayati ala nasi zamanun, manzala ce wallahi lokaci zai zo wa mutane, yamshi rajulu bi sadaqatihi, mutun zai tafi da sadakarsa, yana yawo da sadakarsa titi titi, layi layi, unguwa unguwa, karce karce, yana neman wanda zai ba sadaka ba zai samu ba. Annabi ce ku yi sadaka, lokaci zai zo da mutum zai cire dukiya yana son yayi sadaka, ka rasa wanda zaka baiwa sadaka. Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, ko to bayar da dukiya akan wanda yake son wannan dukiyar. Kana son dukiyar zawil qurba, farko kuma wanda Allah kamata ka baiwa shine danginka, wanda kuma a nan ya kamata mu kwana. Aka ce lokaci ya tsammanin za mu idar ayar kuma har mu yi sauran wasu bayanai. Akwai bayanai guda biyu da ya kamata mu yi, amma khairul kalami ma qalla wa dalla, sai mu tsaya a nan. Allah ya sanya albarka. Muna tawassali da sunayen Allah da kuma wannan karatun da muka yi na Alqur'ani, duk bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, kurakuranmu a rayuwa da annabinka, annabin rahama, Annabi Muhammad, a ranar tashin alkiyama. Kuma Allah ka hada mu aljanna tare da shi, ka sanya ya cece mu gaban Allah, gaban ka a gobe alkiyama. Ya Allah ka iya muna akan abin da ba ma iya wa kawunan mu. Ya Allah, wannan ƙasar tamu tana buƙatar taimakonka da agajinka. Ya Allah, kai ke yi kuma kai ke sa a yi. Ya Allah, kai da kanka ya Allah. Ya Allah, kai da kanka ya Allah. Ka san halin da muke ciki ya Allah. Jagororinmu suna buƙatar, ya Allah, girkinka, jagorancinka. Ya Allah, ka jagoranta da su zuwa ga abin da yake alkhairi.
Duk abin da ba alkhairi ba wa ƙasar nan da kuma ƴan ƙasar nan, ya Allah, ko sun doki anniyar, ya Allah, ka hana su. Ya Allah, ko sun kudurta, ya Allah, ka hana su. Allah ka dora su ga abin da yake daidai da mu da su baki ɗaya, ka ba mu ikon bin gaskiyar nan, kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya Allah, ka ba mu ikon guje mata. Akwai ƴan uwa ɗalibai ilimi suka yi jarabawa, musamman mata brevet, suna jiran sakamako. Allah, kai ne wanda kake bayarwa, Allah ka ba su. Allah kuma wanda ka kaddata ba za ka bashi, Allah ka sanya haƙuri a zuciyarsa. Akwai ɗalibai na baksuwa da su mata preparation, Allah ka sanya alkhairi da albarka a ciki. Su Malam Jamilu, Allah kaga irin ƙoƙarin suke yi da sauran ƴan uwa da yawa da suke kamawa na gabatar da ayyukan alkhairi. Ya Allah, iya agajin ka suke buƙata a rayuwa, Allah kai ne kake bayarwa, Allah ka ba mu da mu da su baki ɗaya. Ƴan kasuwa mu manya da ƙanana, Allah ka sanya albarka a kasuwanci. Duk wanda yake ƙoƙari wajen yaga wannan karatun ya tafi lafiya, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya sanya albarka a rayuwa. Kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya gafarta mu uwaye mu kurakuran su. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.